Masha Allah, sunana Dr. Usman Muhammad Shanawa, kuma ni ne medical director na wannan asibitin, kuma ni gogaggen likita ne akan sha'anin sanin ciwon mata da kuma sha'anin haɗurra. Waɗannan magunguna da kuka gani donation ne nawa na kaina ni kaɗai. Ni na je na siyo magungunan nan domin a raba ma marasa lafiya domin wani dalili. Kun san shi ciwo bai san a bari sai an jima ba, bai san kuma babu ba ka da kuɗi ba. So jiya ina round ɗina da na saba yi na asibiti cikin dare, sai na samu cewa akwai marasa lafiya. A kan jiya muna da marasa lafiya 263 a kwance on admission a asibitin Riba Kura. Akwai marasa lafiya ɗin da da yawa ko dai ba a yi masu aikin da ta dace ba ko kuma ba su da magani. Dalili kuma shine ba su da cash ɗin za su je su siyo magani, ko kuma ba su da cash ɗin za su siyo kayan da za a je a yi masu aiki. Wasu suna da kuɗin, an turo musu kuɗin daga ƙauye, ba su da. So sai na ga cewa to lallai shi ciwo bai san da wanga yanayi da ake ciki ba na cashless policy ba. So abubuwan da zan iya yi na gudunmawa ta hannuna shine in walwale matsalar nan take. Shine na je na haɗo magunguna da duk wani mutum da zai buƙata, especially magunguna waɗanda suka cewa ana ce musu emergency drugs. Magungunan da idan babu su mutum na iya mutuwa cikin minti 3 ko minti 10. To shine an ka je na siyo maganin waɗanda na ƙashin kaina, na albashi na ne aka bani ina ɗan rara. Na samu na je na tattaro maganin, na siyo su waje ma na siyo su. Na zo na ce to a raba ma marasa lafiya kuma a yi masu amfani da shi kyauta ba tare da kowa ba da ko kwabo ba. Har ran da Allah ya sa muka ga Allah ya hitar da mu cikin wannan ƙangi da muke ciki na wahalar rashin kuɗi a hannu da kuma matsalar rashin transfer da kuma ko ka je POS ɗin kuɗin ba sa samuwa. To amma aka ɗauko maganin aka musu amfani da shi, kaga za a wuce wurin.
Kana ganin ce ba a cewa wannan siyasa ce wanda tuntuni baka yi ba sai yanzu?
Eh to, kowa da ya san cewa ni suna Dr. Usman Shana ba na takara. Ba abin da nake takara balle a ce ina takarar ta wajen wani APC ko PDP. Kuma a san cewa ya zama ina gogaggen likita, ƙwararren likita wanda ya rantse da Ƙur'ani akan cewa rayuwar marasa lafiya ita ce farkon shi, ba tare da kayan la'akari da bambancin addini ba, bambancin fata ba, bambancin ƙabilanci ba ko bambancin fati. So ban yi tsammanin za a ce haka ba.
Da dama gwamnatoci sukan samar da magani kyauta ga asibitoci, amma lokacin da mara lafiya zo sai ma'aikatan asibiti sai ya sai magani. Wani kira za ka yi ga su ma'aikatan da ka hannunta maganin cewa su tabbatar duk wanda ya zo da matsala ta wadda ta shafi wannan maganukan da ka sayi sun yi amfani da maganin kyauta gare
So ina ganin ko da ana hannunta maganin, kaga dai ga waɗannan hannunta ma maganin. Na je an hannunta maganin ga ƙwararrun nurses, kuma an so ma kowane nurse exercise book domin gudun kada a ɗauki maganin a yi amfani da shi ga wanda bai dace ba. Maganin nan na sadaukar da shi ne kai tsaye ga marasa lafiyan da a kwance a asibiti ɗin yanzu. Idan ka duba maganin ba wai tablet tablet ba ne, a'a, allurai ne da abubuwan ƙarin ruwa da antibiotics da analgesics da antiseptics, kayan da kayan ɗinki miki idan wani miki ne ya buɗe, da kayan wanki gyambo da komai da komai, su ne waɗanda a cikin wurin nan. So ba abu ba ne waɗanda aka cewa zai tsamana a ɗauke su a hita wasu da su waje. An buɗe rijista, za a buɗe rijista, duk wanda an ka amfani da shi a yi rijista domin a tabbatar cewa an ba waɗanda sun ka dace. Sannan abu da na biyu shine ni gaskiya na wanga abun ne domin na yi abu na biyu shine na yi wannan abun ne domin mutane ba su sanin halin da marasa lafiya suke a asibiti. Asibiti kamar wani keɓaɓɓen wuri ne. So ina kira ga al'umma masu hali su zo a taimaka ma marasa lafiya, especially wanga yanayin da ake ciki na babu kuɗi a hannu. Ko mara lafiya na da kuɗi ko ai albashi bai iya access ɗin kuɗin shi. To idan wani ya kamata yanzu je so magunguna ya zo zuba ya ce gashi a ba mara lafiya kyauta, alhamdulillahi.